On the 2nd of August, 2025, history was made at the Kano Trade Fair Hall as Mercatus Science Secondary School, Yakasai, held its third graduation, speech, and prize-giving day. This year's celebration was unique, combining two graduating sets 2024 and 2025 each with both junior and senior secondary graduates. The program began with an opening prayer by Malam Abubakar Sani, followed by a heartfelt Quranic recitation by Sa'adatu Nura Tahir.
الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة.
The congregation then rose for the national anthem, after which the school's own anthem echoed through the hall. In the absence of the school's proprietor, Alhaj Abdul Qadir Yahuza, the welcome address was presented by Malam Aminu Habibu. This was followed by a colorful welcome song from the Entertainment Committee, creatively delivered in Hausa, English, Arabic, Yoruba, and Fulfulde, each language represented with traditional attire and greetings to honor the guests.
The people we see, the language we speak, and the difference we know.
Goodwill messages were presented in English by Fatima Usman Ahmed of SS2, and in Arabic by Aisha Murtala Shehu of JSS1. The school's principal, Malam Bello Bashir Yakasai, then addressed the gathering, highlighting the institution's growth and achievements. Guests were treated to a vibrant cultural display, dances from Hausa, Yoruba, Arabic, Fulani, and Igbo traditions, showcasing Nigeria's rich diversity through the talents of Mercatus students.
In same ki ne na cika buri, ki ce ni ne mabi'inka.
The event also featured a science exhibition by graduating SS3 students, Fatima Muhammad Imam and Asma Abbas Sharif, who demonstrated a rabbit skeletal model from their dissection lessons, along with models of an atom and a virus.
The rabbit was dissected and all the organs were performed in a formal dehydrated solution for mummification and reference purpose.
Prizes were awarded to the top 3 students in each class category from JSS 1 to SS2, recognizing excellence in academic performance. The graduation and awards for the 2024 JSS and SS classes followed, with a goodbye speech from the Assistant Senior Prefect, Aisha Abdul Kadir Yahuza.
Serve with humility and remember, even the smallest effort makes a difference. Thank you.
The 2025 JSS graduands then received their awards, with Husna Gali Abba delivering an inspiring talk on taking care of today for a better tomorrow.
In the name of Allah, the all-hearing and the all-seeing.
The 2025 SS graduates received their awards after a touching reflection from Assistant Senior Prefect, Aishatu Adu Abdullahi, on our experience as student leaders, and a farewell message from the Senior Prefect, Dalhat Sabiu Yao.
Knowledge I have gained, friendship, confidence, and strong moral values.
The prefect's handover ceremony was conducted, with the new senior prefect, Mahmoud Hamisu, giving his acceptance speech.
Secondary School. I am very happy and thankful to standing here as a senior prefect of Mercator Science Secondary School.
The highlight for many was the presentation of the Mercator Chronicle, the school's annual magazine, by the magazine committee chairman, Saminu Bashir Yakasai. The publication captures the year's activities, excursions, student writings, and cherished memories. Awards were also presented to supportive bodies and individuals whose contributions have strengthened the school community. In their remarks, invited guests commended the school's commitment to both academic and moral excellence. The Vice Principal, Malam Musbahuddin Muhammad, then gave the closing remarks before Sheikh Abdul Qadir Yahuza Yakasai concluded the ceremony with prayers. It was truly a day of celebration, culture, and achievement, marking another proud chapter in the history of Mercator Science Secondary School Yakasai.
2024 gasu za na faɗe su dukkansu, sunansu ko alamunsu ko inkiya da Face ID.
2024, 2024 Kandi.
Farko Husaini Bello Bashir Headboy da ya amsa sunansa, shi kwa tafi da in zai samu kuɗi komai yana yinsa. Abbas Ahmad kwa mun gane shi akwai shugaba a sunansa. Abdullahi Sisa ka zo ka ba wa kowa canjinsa. Sadiq ɗan Bala ka je ka fito da rigunan su ka ba su susa. Muhammad Yunusa ya noke ya ce san babu hannunsa. Ahmad da Aminu Habibu ka ce alaramma za mu gane sa. Hassan Bello idan ka ce ɗan boko za ka burge sa. Yusuf Fulani ƙwaro ne a ɓoye da ba a gane sa. Dawuda Abubakar ka zage kai boko ka ga ranarsa. Sadiq Rabi'u kan fanka ku je kwari za ku same sa. Salihu Bala ku har littafi ma ya buga da sunansa. Gaza bale ta ga jariri makotan da ba su yin wasa. Dan manya Mustapha kullum yana so ya nuna ya fi isa. Abdul Qadir Isyaku ni ba na manta kekensa. Muhammad Murtala kutuna bakar kwala ce a rigarsa. Nasir Salisu in ka ce Muhsin mun fi gane sa. Rufa'i Rufa'i ya iya aikin kwamfuta da hannunsa. Aliyu Ɗahir mun gane sa bai biye wa abokansa. Samari kuma manyanmu na Gobe idan ilahu ya sa, ya Rabbana ka ƙara tsare su da sharrin zamanin nasa, ya sa su gama da duniya su je lahira suna ready.
2024, 2024 Kandi. 2024, 2024 Kandi.
A mata Umair ASP an sha wahala a mulkinta, ina Kairi ya ‘yar Shehu ba ta so a raina ta, mu kira Rukayya ya kasai ta iya tafi da ƙannanta, da Hafsat Abdullahi nutsuwa da sani da ƙwarinta, Hauwa Rabi'u ta jure wahalar hanya da nisanta, Khadija Bala Khadija Ali rabon da na gansu na manta. Fatima Jamilu ya kasai a Ganawa za ku same ta, Aisha Awwal idan ka san da kuɗinta agunka ka biya ta, Bahijja Ado 'yar sanda take so ta zama a burinta, Fatima Mustapha a 'yan surutu babu sunanta, Khadija Yahuza na sana'a idan ka aure ta ka huta, Rukayya Salisu ta mutane ana ta yaban ɗabi'unta, kun san Sa'adatu na hadda da tajwidi a bakinta, Ummu Aimana da Halima sun yi kama a kalar fata, Ummu Kulsum yarinya san ba aure a lamarinta, Zulaiha Shehu idan ta kile za ta gigita 'yan mata, Musina Salisu Garauda da kagan suka ga 'yan gata, Aisha Misbahu 'yar kirki malamai duka sun yi shaidarta, 'yan mata ga su 'yan kirki sun tsafta sun kyau kamar idi.
2024, 2024 Kandi. 2024, 2024 Kandi. A yanzu ku ɗaɗɗaga hannunku, mu roƙi mai bamu mai baku. Ya Rabbana ya kare ku, ya amsa duka addu'o'inku, ya ba ku maza da daidai ku, masu iya jure halinku, masu ƙaunar buƙatunku, masu son ku da halinku, masu murna da sun ku, masu mutunta iyayenku, masu girmama ra'ayinku, masu ƙaunar iyalanku, da za su tsaya a rayuwarku, masu aure ƙawayenku, don su kare mutuncinku, su samu sauƙin kula da ku, a amsa mana kalmoku, a amsa mana kalmoku, a ɗan manta a bilhaku, ka amsa wa ɗaliban Kandi. 2024.
‘Ya'yan baiwa zan zano in faɗo sunan su nuno, zan ta yi har sai kun gano ko wannan su idan na nuna.
SS3 ‘yan baiwa mun taru muna ban kwana.
Alhaji Sabiu mun san sa, sarkin ɗalibai sunansa, Bashir Sani ɗan Ganawa shi ne kaftin a ajinsa, Muhammad Yusuf Dogo dagiya ita ce siffarsa, ɗan malam ya zama ƙwaro an jika a gida an basa, Mahmudu kwa baya laifi, malamai ba sa dukansa, ga Lawan kuma ga ɗan zage, ga fashi ga son wasa, in mai ɗinkin 'yan mata Allah ya ji kan babarsa, Ramadan ba na mamaki, kun san waye babansa, Awwal Shehu gaishe ka, a Prefect babu kamar sa, Usmanu Banu shi kuma mata ba sa burge sa, Abdul Jabbar mun san sa, dan mainin ne sunansa, ga Hafiz nan ga munna in ana ƙwallo ba wasa, Aliyu Abdullahi yayi kuɗi shine burinsa, Yahaya Nura mai ɗinki, telan mata sunansa, babba na san kun gane 'yan zage na tsoronsa, Ahmad Turun kwamfuta yana ƙaunar sana'arsa, Yahaya Sabo ɗan Nefa yana rafin in Hausa, Najibu mai ɗan kunne shi yake saida su da kansa, Bello Sani Magaji sana'a goma maganin mai gasa, Ahmadu Umar da Sulaiman 'yan gida ɗaya 'yan kwalisa, 'yan samari 'ya'yan baiwa muna murnar bankwana.
SS3 ‘yan baiwa mun taru muna ban kwana.
Aisha Ado ASP shugaba kuma mai kwarinta, unguwa uku Saratu kenan, monitar mu muna ƙaunarta. Asma'u Abbas competition su suke kare makaranta. Munawwara mun gaishe ta, zai wuya samun tamkarta. Siyama Munir Afrifet gaba ɗaya babu kamarta. Hajara Amira MSS salihanci ne siffarta. Mama Rabu kun santa, burinta ta zamto likita. Salama mun san muryarta, a yaban manzo ɗan gata. Hauwa'u tana son yanci, alabaki miji barista. Hamida Sunusi Beauty, yar gayu ce mai tsafta. Aisha Bello a rigar su ita kaɗai ce yar makaranta. Halima Sammani akan makara har ta ciri tuta. Rukayya tun daga JS an jima kuma an fafata. Asiya nan gunga fati shiru shiru halin yan mata. Jamila Jamilu tana yin gini na bulo da filasta. Mariya na son subject ɗin leza guda manufakta. Khadija Lawan burinta ita ma sai ta zama dakta. Khadija Umar ɗinki ita ma shi ne sana'arta. Amina Tadda tana son ta ganta kan kwamfuta. Khadija ko kuma honi ‘yan mirkata duk sun santa. Maimunatu in tai magana ka matsa kuma ka dame ta. Rabi'a ‘yar soja tana son ta gaji halin babanta. Khadija Muhammad ‘yar gidansu Banu da su makon santa. Matan kirki ‘yan baiwa gare ku muke ban kwana.
SS3 'yan baiwa mun taru muna ban kwana na.
Malamanmu muna gaishe ku, Rabbana ya tsare bayan ku, ya taimaki dukkaninku, ku fi ƙarfin duk matsalar ku. Muna koya a gare ku, kuna yi mana da kuɗin ku. Kullum kun samu aranku har kuna mance matsalar ku. Mu girma mu zan mun fi ku, wannan shine burin ku. Kun fifita mu akan ku, wai me za mu yi mu biya ku? Duk wanda yake raina ku, walla sai mun sa shi a tasku. Alkawar da muke a gare ku, za mu zamto farin cikin ku. Ku saka mana albarkar ku duk wuya mu shige ta da rana.
SS.